الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu da watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair, wanda ke nan layin Alhaji a Umar Giwa a cikin garin Ɗan Bushiya da ke New Millennium City. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da daidai da kuma dacewa da rahamarsa duniya da lahira. Muna cikin Suratul Baqara, mun gama aya ta 213, za mu tashi a aya ta 214. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Babu yanda za a yi mutum yana mumini ya shiga aljanna face sai Allah ya jaraba shi. Wannan ya sanya Allah ya sa hikimarsa ta jarabawa ya bambance muminai da waɗanda ba muminai ba da ita, domin waɗanda suka yi haƙuri suka ɗauki cutarwa, duniya ta shaida cewa sun cancanci rahaman Allah saboda biyayyansu da haƙurinsu. Waɗanda suka gaza wurin haƙuri da juriya wurin bin Allah, su samu ɗayan gidan su fahimci cewa Allah bai zalunce su ba. Wannan ya sanya Allah Maɗaukakin Sarki matashi yadda wannan aya da malai karanta kenan take nuna shemu, yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, shin yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna haka nan sakaka, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, babu tsangwama babu takura? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhalin irin abin da ya riski wanda suka gabace ku bai zo muku ba, ma'ana wanda suka gabace ku a cikin imani. Allah ta'ala ya ce da ɗai kar ku yi wannan tunanin, abin da ya cin musu zai cin muku, kuma ku shirya don ku san menene wannan abin. Allah ta'ala ya ce masathumul ba'sa, tsananin talauci ya shafe su, wadarra, sannan sun yi cututtuka na gangan jiki, wa zulzilu, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya girgiza su da tsoro da makamantansa, hatta ya ƙular rasul, har sai da ta kai ga manzo da bakinsa yake cewa wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi suka rinka cewa mata nasrullahi, wai yaushe ne nasaran Allah da taimakon Allah zai zo? Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara, ku ba da hankalinku wuri ɗaya, inna nasrallahi qarib, lallai taimakon Allah a kusa yake idan har kun yi haƙuri. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin wannan sura kakkasuwan mutane a rayuwar duniya, da waɗanda kuma Allah ya kiraye su da su miƙa wuya zuwa gare shi da dukkan abin da musulunci ya koyar, Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya biyo daga baya yake kira zuwa ga bayi da su gode masa akan shiriyan da ya yi musu, kada su saba masa su fada cikin bata. Bayan Allah duk yayi waɗannan ayoyin da suka shuɗe, a wannan gabar kuma sai Allah ya kwaɗaitar da muminai da su ba ransa haƙuri wurin ɗaukan abubuwa masu raɗaɗi, saboda rayuwar duniya tana cike ne da jarabawa ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ahabba Allahu al-mar'a ibtalahu. Idan Allah ya so mutum to yana jaraba shi ne, ya rinka wanke masa zunubansa da wannan jarabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ma ba zai gushe ba mumini a cikin jarabawa, wani muminin har sai ya rinka tafiya a doron ƙasa ba shi da zunubi ko guda ɗaya, Allah ya gama goge zunuban ta sanadiyan jarabawan da ya shiga. Ya Allah, kai mana jarabawa mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisi ingantacce, ashaddun nasu bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Wanda suka fi kowa shiga jarabawa a cikin mutane su ne annabawan Allah. Sannan gwargwadon haƙurinka, gwargwadon darajanka da matsayinka a wurin Allah idan an jarabe ka kayi haƙuri. Wannan shine abin da wannan aya ta zo da shi. Tana ƙoƙarin nutsar da mu akan mu ɗauki dukkan wani raɗaɗi na rayuwa, ta yadda har wato za Allah zai cancantar musu ya samar ma muminai da abin da suke fata, sannan kuma su dace da yabo a wurin shi, domin Allah yana yaban masu haƙuri, yana cewa bashiris sabirin, ka yi bishara ga mutane masu haƙuri. Kuma kada mutane su kasa haƙuri har ya zamto sun kasa gode ma Allah da ni'imominsa. Shi yasa da wannan aya sai Allah yake ba mutane haƙuri na abin da zai rinka gitto musu a sanadiyan imani da suka yi na alba'asa, shine tsananin talauci. Tsananin talauci. Allah subhanahu wa ta'ala bai mai da duniya ita ce ƙarshen burgewa ba. Shi yasa muminai dan ba su da duniya bai kamata hankalinsu ya tashi ba. Idan kuma sun samu duniyan bai kamata su ruɗu da ita ta koma ita ce abin da suka tasa a gaba suka kyara lahira ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwantar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali a wurare da dama a cikin Alkur'ani, wanda yake nuna masa cewa ya yi haƙuri a rayuwar duniya, kar ya rinka ganin ni'imar da aka baiwa kafirai. Domin idan mutum yana kallon irin yadda aka tara ma kafirai duniya, to ba zai iya gode ma Allah ba. Subhanahu wa ta'ala yake cewa walaula an yakuna nasa ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun wa zukhrufa. Allah ya ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in dan baicin kada mutane su kasa haƙuri, muminai su koma su yi ta bin kafirai su ma suna kafirci, ya ce da duk lokacin da wani ya min aikin kafirci, in ji Allah, sai in gina masa ɗan ɗareren gida daga sama, hatta cokalin da zai ci abinci a gidan da zinariya za a yi shi a aje masa, sakamakon kafirci da zagin Allah da ya yi. Allah ta'ala ya ce abin da ya hana in haka saboda ku ba ku ganin lahira, kar ku kasa haƙuri duk ku zo ku zama 'yan duniya. A yanzu ma ya aka ƙare, ya aka ƙare yanzu. Mutum yana ganin duniya da ƙyar ke iya bin Allah, sai wanda Allah ya zaɓe shi, sai wanda Allah ya ba shi asalin wadata. To Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan da nuna cewa a rayuwar duniya ba komai ba ne. A wani wurin ya ce ma'anar sallallahu alaihi wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada 'ya'yansu da yawan dukiyarsu ya rinka burge ka har ka rinka jin kai ai dama ni ne wane, alhalin ba mutumin kirki ba ne. Ko ka rinka jin dama kai ne wane, alhalin shi baya ma Allah sujada. Wannan abin da Allah ya bashi ba komai ba ne. A wani wurin Allah ya ƙara cewa fala ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi, jin daɗinsu da tara dukiyansu da auren kyawawan matansu da hawawan manyan motoci masu tsada da tufafi da suke yi, kada ya ruɗe ka. Wannan mata'un qalilun, Allah ta'ala ce jin daɗi ne amma ɗan kaɗan. Na yarda suna jin daɗin ni'imar dukiyan amma 'yar kaɗan ce, saboda idan aka gwama da kwanciyar kabari kaɗai da za su yi sai sun manta sun ji daɗi a duniya. Ballantana tsayuwan alkiyama Da muka karanta da ku, za a shekara 40 Allah bai kula kowa ba. To kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa Allah ta'ala yake haƙurtar da muminai, yake cewa da ɗai kada ya zamto cewan kwaɗayin abin duniya ya sa ka kasa haƙuri akan jarabawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka. Gashi mun karanta hadisi yanzu nan, mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda Allah ya fi jaraba su su ne annabawa. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sun je sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin yana zaune a ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, akwai wani bargo, mayafi a tare da shi, ya lulluɓe kansa. Sai sahabbai suka je suka same shi, suka ce ta lokacin alhalin an matsa musu da azaba, ana cutar da su. Mun san irin cutar wanda aka yi ma irin su Ammar ibn Yasir ko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin a Makka musulunci ma bai yi ƙarfin da zai iya kwatan su da ƙarfin cin tuwo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda kawai yake iya yi masa Ammar shine idan ya ga ana azabtar da su, ana ƙona su da wuta, Ammar bin Yasir sai da aka rinka danna fuskansa a cikin ruwan zafi har sai ya su masa na daga fuska. Aka rinka tsaga jikinsa da kaman aska haka ko reza, wani makami. Idan aka tsaga jikin shi sai a watsa mai barkono a jikin. Me ake so? Ana so ne ya kyala Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai yi imani da shi ba, ya fita daga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ƙarfin sojojin da zai iya yaƙi a lokacin ya kwaci Ammar da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya. Abinda kawai yake iya yi, yakan zo ne in zai wuce kusa da su suna ɗaure a jikin itaciya ana musu azaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da su: "Sabran ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Allah ya ce in zo in ce muku haƙuri dai, haƙuri dai, a riƙa da kirki, kar ku saki. Allah ya ce alƙawarin ranar haɗuwanku da shi ta ce gidan aljanna." Ammar bin Yasir ya ce sai in ji wani sabon ƙarfi ya zo min a raina, alhalin da na ji azaba, ina tunanin ko dai in sallama ne daga baya na dawo. Ya ce in na ji sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda na san baya ƙarya, ya ce sai in ji imani na ya yi caji, ya karɓu, ya ƙara sama. Sai in ji suna cewa ku yi duk abin da za ku yi, kamar yadda mu'minin ali Fir'auna suka yi, mutanen da suka yi imani da Fir'auna. Tun ba yau ba, shi imani haka yake. Shi yasa ake so kai tanajin imani. Shi imani duk fitina tana zuwa ta bar shi, ta ƙyale shi. Idan imani ya zauna, Annabi sallallahu alaihi ya ce duk bala'in fitina sai dai ta ƙyale shi, aljanna sai ta samu. To amma aiki ne ba na rana ɗaya ba, aiki ne na sannu a hankali. Kuma gashi imanin yana raguwa yana ƙaruwa. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Duk in mutum na kusantan Allah to imanin shi na ƙaruwa, dan Allah ce liyazdada alladhina amanu imana. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rinka yi da sa Ammar bin Yasir, suna haƙuri akan haka har sai da aka wayi gari wannan azaba ta wuce, ta shuɗe, an gama ta. Bayan an gama komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da sahabbai: "Wane ne yake so ya ga 'yan aljannan da suke tafiya a doron ƙasa?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai su ce: "Muna son ganin su ya manzo Allah, ai ganin dan aljanna ya fi ganin shugaban ƙasa." Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ammar da baban shi Yasir da Sumayya mutuwa kawai suke jira su shiga aljanna. Wannan jarabawa da aka yi musu sun samu rahaman Allah da shi. Hakanan Imra'atus Sauda, wata mata ce da ba Balarabiya ba ce, baƙar fata ce, ba kuma tana da tarin dukiya ba ne a nan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, wannan matan ta zo ta same shi, ta ce: "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da damuwa, ina so ka roƙa min Allah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Menene damuwanki?" Ta ce: "Damuwa na shine ina da ciwon farfadiya, yakan bige ni in faɗi." Ta ce kuma idan na faɗi, al'aura mayafina atakashafu, mayafina, tsiraici na, ma'ana zani na yana ɗagawa, mayafina ya bayyana, tsiraici na ya bayyana a sarari. Ta ce ka roƙa min Allah na farko ya bani lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "In shi'ti, in kin ga dama, Da autullah, zan roƙa miki Allah, kuma tabbas Allah zai baki lafiya, ko shakka ba na yi. Sai ce wa in shi'ti, in kuma kin ga dama, isbiri, ki yi haƙuri, falakil janna, ina miki rantsuwa da Allah za ki samu aljanna. In wani ne, in ɗan Najeriya ne, me zai ce? A haɗa mun duka biyu. Ƙarshe mu ne kila haka za mu ce. Sai ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, asbir, wallahi zan yi haƙuri duk abin da zai faru, lakin ud'ullaha li Allah atakashaf, don Allah roƙa min alfarma wurin Allah, idan ciwon ya yarda ni, tsaraici na ya daina fita, saboda yara suna taruwa su rinka min dariya in tsaraici na ya fita kafin in dawo hayyaci na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba sai an jima ba. Sai ya ɗaga hannunsa masu daraja ya roƙa mata Allah. Sai gashi ciwon bai tafi ba, yakan rinka zuwa mata, amma in ta faɗi tsaraicinta baya buɗewa. Me wannan yake nunawa? Aljannan ma ta samu, aljannan ma ta samu. Ajil bushral mu'min, duk mumini da ka gani Allah yakan bashi wata bishara ta gaggawa a nan duniya da ke nuna masa shi dan aljannan. Ka duba ka ga ko azumi da kake yi, ai azumi shi ma haƙuri ne a cikinsa. Ka bar cinka, ka bar abin shanka, kuma kana da daman ka ci ko ka sha, amma saboda kana son aljanna, kana girmama Allah, sai ka haƙura kake ma Allah azumi. To lokacin da aka kira sallah, tun kafin ka ci komai za ka ji daɗi a ranka. Wannan ɗanɗanon da ka ji na farin ciki, bishara ake ma na ranar sakamakon abin da za ka ji ya fi wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, lissa'imi farhatani, ko mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikinsa na farko lokacin da yake buɗe baki, farin cikinsa na biyu lokacin da zai shiga gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce duk aikin da ɗan adam ya yi na faɗi yadda zan biya shi, illa saum, sai dai azumi shi kaɗai, fa innahu li, azumi na wane ni Allah. Me yake nufi da azumi na wane? Masu azumi mutane na ne, za su more. Fa ana ajizi bihi, ni zan biya. Malam, ko gwamnati ce ka yi kwangila, mu muka ce ka yi a kawo mana, ai sallaman ka ba ɗaya ke da na wanda ba a ce ya yi ba. Wani zai ta apply ya tanda ba tanda ba, kowai na zai yi, ba zai ji labari ba, saboda bai da uwa a gindin murhu. Amma wani yana zaune sai ya ji an ce kaza. To wannan ya sa waɗannan sahabbai suka zo an cutar da su, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin nau'in jarabawan da suka shiga a yaƙin Uhud. Sun shiga cikin tsanani, gashi an girgiza, tsananin girgizawa, sun tsorata. Allah ta'ala da kanshi ya ce hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan. Kai da jin zilzalan kuma shadida, ai akwai magana malam. Gwamnati ta ce za ku gani, sai ka ji ana wane ne ke kusa da gwamnati, da Allah zai ba shi haƙuri. Ko ba haka ake yi ba? A yi mitin can, a yi mitin nan, a nemi wani, a tafi ofishin wani, a yi alfarma, har akwai kuɗin mun ji mun gani muna ba da haƙuri, ai ta tarawa, ai ta ta yi, saboda ana jin tsoron hucin hukuma. To hukuma ba Allah ba ne. Duk wani hukuma Allah ya yi shi, kuma Allah zai gusar da shi. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair wa huwa ala mene biyadikal khair ko innaka ala kulli shay'in qadir. To Allah na gusar da kowa, kowa zai kare in ba mulkin Allah ba. To yanzu sai Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya ce ya girgiza mutane. Ka duba ƙarfin Allah, ka duba raunin mutane, a nan zaka gane girman girgizawa. To shikenan har sai da idanuwa suka zazzaro, wato zuciya ta zo makoshi, ma'ana ana ganin kawai daga nan sai lahira, babu komawa gida. Wannan shine suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka suna kawo ƙaran halin da suke ciki na kunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Ammar can fa an tsatsaga jikin shi, ga Bilalu nan an ɗora shi akan dutse a cikin tsananin zafin rana, an ɗaura dutse a gadon bayan shi akan yashi mai tsananin zafi, har bai iya magana sai dai ce ahadun ahad, la ilaha illallah ma ba ta faɗuwa. Har sai da ya koma yatsan shi kawai yake nunawa alaman Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ba za mu bar Allah ba. Tsanani ne mai tsanani. Suka zo suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani fa, ga halin da wani ke ciki, ga wani an zubar mai da jini, wani an ƙwace dukiya, wani an kona mai kasuwa dan yayi imani, ga sai Mus'ab bin Umair can mahaifiyarsa ta kore shi dan da ya musulunta, haka ta yi mishi, yana tsananin jin daɗi da gata da dukiya. Ta zo ta ce ka bi Annabi. Shi da zai musulunta ɓoye ya tafi Mus'ab bin Umair, saboda na taɓa gaya muku mahaifiyarsa Tana da ƙarfi, yana jin tsoronta saboda kamar har yaƙi tana yi. Yana tsoron mahaifiyarsa saboda ƙarfinta na jiki da dukiya. Da ya zo zai musulunta, a sace ya shiga Daru Arkam, inda Annabi sallallahu alaihi yake zaune a ɓoye lokaci ake musulunci. Mus'ab na shiga, sai wani irin 'yan faɗi ba a tambaye ka ba, 'yan neman gulma don su nemi fada. Ka san yawancin masu kuɗi suna da irin waɗannan mutanen masu so su kawo labari saboda ƙashin miyan su te kyau. Yana ma mahaifiyar aiki, yana ganin Mus'ab ya shiga Daru Arkam, ya san cewa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Sai kawai danna da gudu ya je ce, ɗanki fa ya zama Muhammadi, ɗanki ya je ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kira Mus'ab ta ce, da gaske ne ka bi shi, ka je wurin shi? To su sahabbai suna da nagarta. Duk sahabin da kaga musamman ya musulunta a farko farko, in ka bi tarihin shi tun kafin musulunci, nagartacce ne shi. Mus'ab ba zai iya mata ƙarya ba, sai ce gaskiya na je wurin shi. Da ta sa hannu ta bigi gefen wuyan shi, sai da ya faɗi ƙasa. Mus'ab ya ce, da na faɗi na ji kaina ya bugi ƙasa, sai zuciyana ta ce, to me ya saura, tunda har tsoro ne nake ji kuma an mun wannan, to a kashe nun huta mana. Sai miƙe ce mata, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta ce, ka bi shi? Ya ce, na bi shi. Ka bi shi? Ya ce, na bi shi. Ta ɗibo kayan shi ta watso, ta ce, daga yau ni ba uwarka ba ne. A lokacin babu tozarci kamar mutum ya kora ɗansa a jikinsa. Mus'ab yana kuka, tana kuka saboda san da take mai, amma ƙiyayyanta da musulunci yasa sai ta cutar da shi. Mus'ab bin Umar yana kuka, yana tattara kayan, yana cewa ni ma yau ba ɗanki ba ne, ɗan gidan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kwashi kayan shi koma wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masatumul ba'sa, talauci ta ce mishi salamu alaikum. Shine na gaya muku ya sa kaya bai maimaitawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune a masallaci yana koyar da mutane, kamar yadda muke zaune da ku, kuna kallo ni ina kallo ku, kun ga kuna ganin me ke bayana, ni ban gani, ni kuma ina ganin wake ta bayan ku wanda ba ku gani. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, yana tsaki aka da bayani. Suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga yana zubar da kwalla, hawaye yana zuba daga idanuwansa, ya kafa ma wani wuri ido. Suna juyawa suka kalli wurin, sai suka ga Mus'ab ne bin Umair, rigansa da wandonsa duka sun yage, ya gaggo ne, ko suturan da zai sa cikakke bai da shi. Ya zo kuma ya sallama, ruwa na zuba a gemun shi, ya yi alola, ya yi kabbara, yana nafila, yana bautawa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba ma Mus'ab, ya faɗi alkhairi game da shi. Sai ga shi a ƙarshen rayuwar sai da Allah ya saukar da aya minal mu'minina rijalun a kansa ta sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawan Mus'ab bin Umair, ya ce masahabbai su Abdurrahman ibn Auf, lokacin su duk suna raye ba su shahada ba, ya ce ina tabbatar muku wallahi ranar alkiyama ni na Mus'ab ne, Mus'ab nawa ne, don haka haka za mu aljanna tare da shi. To da bai yi haƙuri ba, da ba wannan labarin za a samu ba, da ba wannan labarin za a samu ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da waninsa, hadisin sahabin da ake ce Khabbab bin al-Arat. Wannan sahabi mai albarka yake cewa da kanmu muka je muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da tsanani ya mana tsanani, muka ce ala tantasir lana ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka roƙa mana Allah ya taimake mu ya kawo mana agaji ba wannan musiba da muke ciki? Ala tad'u lana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ba za ka yi mana addu'a ba, kai da Allah ke karɓan addu'anka, don mu samu sausauci? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, qad kana man qablakum, ya kasance a cikin wanda suka yi imani a bayanku, yu'khadhu rajul, akan kama mutum, mutum wanda ya imani mumini, za a kama shi a tona rami a cikin ƙasa, a zira wani ɓangaren jikin shi a cikin ramin, a sanya shi shi wanda aka kama a cikin wannan rami. Sun mayu bin minshar, sannan sai a zo da zarto, zarto fa, fayudahu ala ra'sihi, yana ji za a ɗaura a tsakiyar kwakwalwarsa, za ka sallama ka bi ɗagutu ko kana nan akan addininka? Ba kuma zai sallama. Idan aka sa wannan zarton ya kage, aka ce ka saki abin da kake kai ka bi kafirci, ya ce a'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fayuj'al nisfaini, wallahi sai a tsaga mutum gida biyu malam, a dara shi biyu, a yanka mutum a raba shi gida biyu. Ai kuna da tarihin Fir'auna ko? Lokacin da ya zo ya gaya mutanen shi ya ce me? Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin ko wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Haka su Fir'auna suka rinka yi. Duk wanda bai imani da shi ba ya kafirce wa Allah, ya ce to abin da zan yi, idan aka yanke hannunka na dama za a datsa kafanka na hagu don ka zama ba za ka moru ba, ko mutum ya rayu a wahalce. Shine zan yanke ku ta gebin khilafin, in an yanke dama a kafan hagu to za a yanke hannun dama. Duk da haka ba su saki ba. Ƙarshe cewa da shi suka yi faqdi ma anta qadin inama taqdi hadhihi alhayatid dunya. Fir'auna ba wannan ba, in ka ga dama kai dambun naman, kai duk abin da kaga zaka iya, duk abin da zaka yi dai iyakansa gidan duniya. Mulkin ka bai sai tsallaka cikin mulkin Allah ba. Duk abin da zaka yi mana Allah yana gani kuma zai sakayya. To haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a raba mutum gida biyu, wani kuma ba yanka shi biyu za a yi ba, za a zo ne da wani abu kaman kum wanda muke taja kai, amma shi wannan minal hadid, na bakin ƙarfe ne, irin wanda mai ƙarfi yanzu ko ƙarfe ne na masu gini sun sani, akwai China akwai black iron ko, wanda yake bakin ne yana da tsananin ƙarfi, sai China 10 su mutu shi bai mutu ba, ko tsatsa wani bai cika yi ba. To saboda karfinsa wai kar ma a zo wani kashi ya sa ya lankwashe shi, za a mai da shi kaman kum mai haƙora, kamar yadda minjagara yake hakan nan za a zo, amma na kum da muke taje kai na bakin ƙarfe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka sa shi a jikin mutum tsakanin naman shi da kashin shi, ana ja ana tsaga jikin mutum, yana ƙara yana ihu, ana cewa ya bar musulunci ko kuma a kashe shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa amma wallahi duk da wannan azaba da ake musu, ma ya sudduhu zalika an dinihi, wannan bai hana su sun ba addinin Allah ba. Saboda duk wanda ya san Allah ya san cewa Allah daban ne, kuma Allah baya zalunci. Wanda aka zalunce shi idan yayi addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. To da haka ya san cewa Allah zai amshi abin da yayi. Sun maƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama faɗa musu wannan, kun ga abin da ya shafi mutanen da ne ko? To ina mu kuma mutanen yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina muku rantsuwa da girman Allah, la yatimmanna Allahu hadha al-amr, Allah sai ya cika wannan addinin, wannan musuluncin sai ya shiga inda ba a tsammani, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har mutum ya hau dabbansa tun daga Sana'a, wani ɓangare ne na ƙasan Yaman, har zuwa Hadramaut, la ya khafu illa Allah, ba wanda yake tsoro in ba Allah ba, ba wani batun za a tare shi ko a kare shi. Wa dhi'bu ala ghanamihi, sai kuma tsoron kyarkeci da zai yi akan dabbobinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinnakum qaumun tasta'jilun, sai dai ku mutane ne da kuke gaggawa, amma tabbas Allah subhanahu wata'ala zai ba ku nasara matukan za ku yi haƙuri wurin bin Allah. Amma sharaɗin ku samu nasara da taimako shine ku yi haƙuri, ku yi abin da Allah yake so. Wannan tambaya da waɗannan sahabbai suka yi shine dalilin da ya sa wannan aya ta sauka, tana mai bayar da amsa a gare su dangane da sunnan Allah subhanahu wa ta'ala dangane da halittunsa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a ciki da ya ce ala inna nasrallahi qarib, lallai ku saurara ku ji nasaran Allah a kusa take. Wannan yana nuna cewa nasara tana samuwa ne a doron ƙasa bayan an samu jarabawa. Duk wanda kaga ya ci nasara to ya auka cikin jarabawa, ko a menene kuwa, ko da a nan rayuwar duniya ce, ko da a ce a rayuwa ce ta lahira. Duk wanda zai kasuwa sai ya yi riski, sai ya shiga wurin riski, sai an zo wurin da kana ji kana gani dole ka sa dukiyarka, kuma zai wuta fito zai wuta nitse. Amma fa in za ka tsaya wata rana za ka sha mamaki, za ka sha mamaki, za ta dawo da ninkin ba ninkin abin da ta tafi, in dai mutum zai yi haƙuri bayan jarabawa, sannan kuma mutum ya tabbata kan gaskiya. Daga cikin abin da ke rusa mutum akwai abubuwa biyu: rashin haƙuri akan jarabawa da rashin tsayuwa akan gaskiya. Duk.
Duk mutumin da bai tsayuwa akan gaskiya, yake da ittirabi, ya tsaya a nan sai ya rawan ido ya ga kai anya akwai fita sani, to zai waye gari duk ya karar da rayuwar shi bai tsina na komai ba. Ka tsaya a wuri ɗaya ka bi Allah, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, yace qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sannan kuma ka tsayu akan imanin, kakka sauka. Wannan yasa sai Allah ta'ala a dunkule yake cewa ayan am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna tsammani ne za ku shiga aljanna? Ai a wani wurin suratul Ankabut ya faɗa yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane tsammani suke kawai su ta faɗa da baki suna mun yi imani, mun yi imani, alhalin ba a jaraba su an gane gaskiyar mai imani da ƙaryan mai da'awan imani a baki ba. Allah ta'ala ce wa laqad fatanna alladhina min qablikum, haƙiƙa mun jarabi waɗanda suka gabace ku, kuma mun yi haka ne wali ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, saboda Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya suka tsaya inda Allah yake so, sannan kuma Allah ya nuna ma duniya maƙaryata, ba dan Allah bai san su ba, sai dai ya nuna ma duniya ta san su. Kuma har yau zaka ga irin wannan a cikin irin rayuwar da muke ciki. Za ka yi mamakin mutumin da sai ya samu matsayi sai ya guji musulunci da musulmi. Za ka yi mamakin mutumin da sai ya taka wani matsayi sai ya koma yana kyamatan al'ummansa da addininsa, don ya daɗaɗa ma wasu waɗanda ba mu ba, don ya zaɓi wasu waɗanda ba mu ba, saboda ƙarfi na duniya kaɗai da abin da yake so ya tara na duniya. Ko shakka babu, duk musulmin da zai kyala 'yan uwan shi musulmi ko ya rinka ɓoye identity ɗinsa na musulunci saboda tsoron wasu waɗanda ba musulmi ba, ko don ya daɗaɗa musu ya faranta musu, kar a ce ba a yi da shi ko a ture shi ko a mai da shi baya, to wallahi wannan mutumin ya yi hannun riga da annabin Allah a wannan babin. Duk abin da wani zai baka bai kai abin da Allah zai baka ba. Kuma dole ka yadda rayuwa zuma ce da maɗaci. Akwai ran da ake dariya, akwai ran da ake kuka. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki ya lallashe shi akan ya zauna da talakawa waɗanda ba su da shi amma suna bin Allah, akan ya koma ya bi waɗanda suke jin su mawadata ne amma ba su bin Allah. A cikin suratul Kahfi Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Allah ya ce wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Allah ya jinjina ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ta'ala ce ka yi haƙuri, ka ba zuciyanka haƙuri, ka zauna da waɗannan talakawan masu zuwa su icce su ciyar su ci daga halal, ka ƙyala masu fashi da makami da kaifin biro, ka ƙyala waɗanda ba su damu da al'ummansu ba suka damu da aljihunsu da 'ya'yansu da matansu, ka ƙyala waɗannan wanda ba su tsaye da sallah, ka dawo cikin masu yin sallah da yin aswaki da karanta alkur'ani. Mun sani zamanka a cikinsu ta yiwu ba za ka samu ƙyale-ƙyalen duniya ba, amma kuma kana da Allah sai me? Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kar ka rinka daga ido kana ganin dan suna da shi su ya dace ka zauna da su. Ai in ka zauna da wane ka haye wane, duk in baka samu Allah ba, ba inda ka je, ko ka ganka sama faɗowa za ka yi. Wallahi tallahi fir'auna ma da aka ɗaga shi kifar da shi aka yi, sai da aka ɗaga shi aka nuna ma duniya. Wai dan fa ka samu duniya ba yana nuna ka samu lahira ba ne, baya nuna sam. Ba a taɓa bambance wanda Allah yake so ta hanyar samun duniya ko makamantansa. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yanda ake bambance wanda Allah yake so. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, in dai so ne na gaske, to wallahi a layin addini zaka tsince shi. A layin addini, a layin addini, ko dai ya zamto masanin addinin, mai aiki da addinin, mai kira zuwa ga addinin, ko kuma ya zamto ba malami ba ne amma mulkinsa yana taimakon addinin da ma'abotansa, ko ya zamto kasuwarsa tana taimakon addini da ma'abota addinin. Wannan son addini ne, sanin addini ne da martaba shi. Sannan mu sani yan uwa, saɓan Allah aibi ne. Saɓan Allah yana dishe hasken imani a zuciyan bawa.
Sannan kuma saɓon Allah yana zubar da mutuncin mutum a duniya da lahira. Shi yasa yake da kyau mu sani, a duniyan nan ba dukiya kaɗai ake barin mu 'ya'ya gado ba. Akwai abin da ma ya fi dukiya wanda aka fi so kai iya ƙoƙari ka bar ma 'ya'yanka gadansa. Wannan abin shine mutunci. Duk inda za a je a dawo, kada ka bar ma 'ya'yanka abun alatir alawadarai. Wannan bai da daɗi, saboda za ka bar musu aibi mai tsanani. Amma idan ka bar ma 'ya'yanka mutunci, wallahi kana kabari za ka ji ana ce ma mutum Allah jikan iyaye, ba a ma san suwaye iyayen ba. Wani ma ba a san sun rasu ko suna raye ba, amma za a yi ta musu addu'a, za a yi ta musu addu'a. Amma wanda dukiya ka bar mishi, ya raina mutane, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, me kake tsammani? Wallahi al'azim, na san yaron da yake ɗauko mota a gidan iyayen shi. Idan ya zo zai hau kan kwalta da motan, akwai gefe mutane suna zama inda babu kwalta kuma akwai ƙura, sai ya ci taya a wurin, ya tada ƙura, ya hau kan titi, ya danna hon irin a san cewan su 'yan masu da shi ne, yana wulaƙanta mutane. Wata rana haka ya zo ya ɗaura bandana, irin ƙyallen nan da matasa suke ɗorawa, yi irin wannan cin tayan. Dattawa ne ba su ce mishi komai ba. Ya fita, ashe fati ya tafi a wani gari. Ya je suka ɗauki munanan hotuna, ƙazaman hotuna malam, ƙazamai marasa kyan gani. Wallahi yana dawowa da yammawar haka, yana gudu a mota sai bigi irin golf ɗin nan, wurin da ke da ɗan tudu bai sani ba. Da motan ta caka kawai sai control ya ƙwace mai, sai ta daji. Tana zuwa ta daki itace kawai ta kama da wuta. Na rantse muku da Allah, ko gawan shi ba iya wanke ta ba, ta ƙone, nan naɗe ta aka yi a kyalle aka sa ta a kabari. Nan naɗe ta aka yi a kyalle aka sa ta a kabari. To wane ne kai da za ka yi ma mutane alfahari? Wane ne kai da za ka yi ma mutane girman kai? Baya daga cikin siffan muminai na ƙwarai walakanta mutane, walakanta musulmi, ko ci musu mutunci, ko walakanta su. Hatta wanda zai zo ya tambaye ka abu, in baka da shi ce mai da shi, baka da shi ya yi haƙuri, shikenan. In kana da shi ka bashi iya abin da zaka iya. Wa amma sa'ila fala tanhar, haka Allah ta'ala ya ce. To waɗannan su ne abin da ‘yan uwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a dunkule dai ayan ke cewa, shin kuna tsammani ne za ku shiga aljanna ba a jaraba ku ba? Ai ma'ana an jaraba al'umman da suka gabace ku, amma fa su sun tabbata akan jarabawan da Allah ya musu, ba su sauka ba. Kuma a cikin wannan labari da Allah ta'ala ya bayar yana nuna cewa babu makawa wani za a jarabe shi da talauci, wani za a rabe shi da rashin lafiya. Ku duba ku gani wannan da muka faɗa, wannan sahabiya, har daga ciki akwai annabawan Allah da Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Akwai annabin da sai da rinka cewa anni masani yadurru ko wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo fa ya kai ciwo, Allah kai rahama, Allah ka saukar da rahama. To mu ma muna roƙon Allah, duk wanda bai da lafiya ko yake cikin jaraba, Allah ya bashi mafita, ya bashi lafiya. To shine a nan Allah ta'ala ce masatumul ba'sa. Al ba'sa malamai suka ce al faqr shine talauci, wadarra da kuma cuta. Cuta suka ce amradul badan, su ne cuta na jiki. Duk wanda bai da lafiya kafara ne ake fatan Allah yake masa. Wa zulzilu, ma'ana aka girgiza su shine da dukkan abin da ya shafi tsoro da barazana. Kafirai sun dinga musu barazana, kuma har sun rinka kashe wasu daga cikin sahabbai da ma waɗanda suke annabawa ne na Allah, irin su Annabi Yahya alaihi salam, kaga kashe shi aka yi, kashe shi aka yi har lahira. Sai Allah ta'ala ce har sai da waɗanda suka yi imani da manzo suka rinka cewa al'amari yayi tsanani na cutarwa, yaushe ne Allah zai taimake su, yaushe ne nasaran Allah zai zo? Sai Allah ta'ala ce ku saurara, nasaran Allah yana nan tafe. A taƙaice akwai wasu gaɓoɓi guda huɗu da ya kamata mu amfana da su a ayan kafin aya ta gaba. Shine na farko, bayan da za a yi mutum ya samu farin ciki sai ya haɗu da wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda ke so ya samu buhun masara 1000, idan damina ta sauka kwanciya yake yi? Ina, ai hatta kuɗin da yake so sai ya fitar da su, sai ya cire kuɗin da ran shi yana ji yana gani, sai ya fitar da su. Kuma ko wani zai masa aiki, shi ma in dai yana so ya ga abin da ransa ke so, to sai ya hana idan shi bacci. In ba haka ba, duk abin da ya same shi, shi ya ja ma kanshi. Ba in kana noma ka koma ka kwanta, tabdija, lalle baka san Najeriya ba. Ai wallahi a buhu 10 sai a baka buhu 2, a ce ka san abin fa an yi fako ne, fako na nan inda yake.
Musamman ka je da 'yar shaddanka mai haske, ta ce ai wawanka nawa, wanda ka cuta mutum nawa. Galibi haka ake. To kuma zuwan ma yana da amfani dan zai cire maka shakka na gaskiyan al'amari. Ina da aboki da yake garin Kajuru, ya shuka waken suya lokacin mu ma mun yi noma tare da shi. Aka ce kar a sa mata taki mai yawa, ya ce a'a, ya za a yi shuka babu taki? Aka ce masana suka ce, ya ce shi fa sai ya sa yuriya. Muka ce to mu ba za mu sa ba. Ya ce to shi kam gaskiya zai sa. Aiko da ya sa, kun san waken suya tana da wani nau'in rashin mutunci ga wanda ya santa. In ka bata taki sai ta ganye mai kyau, ta shar abinta, amma sai ta ki baka 'ya'ya. Akwai manoma a nan? Akwai wanda zai iya shaida na akan haka? Yawwa, ai inda naga kana kaɗa kai na san ɗan gari ne. Tana da daɗin noma saboda ƙwari ba su cinta, sai ka ije abinka hankali kwance, kuma duk sanda ka buge ta tana zama kuɗi. Muna noma shi yasa muka faɗi. Yawwa, to shi ne shi da ya zo sai sa taki, yana za ku gani gane na wata kyau. Muka ce wallahi mu dai an ce kar a sa takin nan. A ran da aka zo za a yi girbi, ya zo mahaifiyarsa ya kira musamman, ya ce da Allah ta zo ta yi mai gadi, saboda yana ga buhunan da ya ajiye amfanin ya fi ƙarfin buhunan. Aka ce buhu nawa ka ajiye? Ce 40. Mahaifiyar ta ce to ka jira mana in bai kai bai ce a'a kar su cuce ni, ni dai ki tsaya min dan Allah, suna casa, ni kuma zan je ya sunan wannan kasuwan magani. Wanda ya san kasuwan magani sai an wuce za a je Maraban Kajuru. Ya ce akwai abokin shi a kasuwan magani ko Maraban Kajuru, zai fito ya ƙara irin mai cin tiya 70 ɗin nan. Ta ce da dai ka jira. Ce a'a mamaki dai dan Allah ki tsaya kar ki tashi kar su cuce ni. Ta ce to zan jira, arziki a gidanku ya fi a gidan wani. Tsohuwar nan ta samu kujera ta zauna a inuwa har rana ya zo ta canza wuri, shiru shiru, malam wane bai dawo ba. Can sai gashi ya dawo da estarar buhu, kan ya dawo duk an gama cashe abin, saboda ba 'ya'yan duk ganye ne da kawai koya a ciki. Yana zuwa sai ya ga waɗancan buhunan gaba ɗaya, malam wallahi buhu ina jin 5.5 aka samu. Shi da ya bar 40 ya je ya ƙaro adadi. Ya ce masa mamakin tashi? Ta ce ba inda na je, ko sallah ban yi ba, jira nake ka dawo in je in sallah. Ba su yi sata ba? Ta ce wallahi ba su yi ba. Ta ce kalli abin da aka tara malam, sai ga wannan takin yuriyan da ya ba shi, ga itace na him tare wuri guda, amma waken bai da yawa. To kaga duk mai neman ya samu abin da yake so na jin daɗi to sai fa ya wahala. Kuma babu wani al'amari da ya yalwata dole sai da kunci ya shiga. Ka tambayi wanda ka gani a babban gida yana juyawa yanda yake so, wallahi in ya gaya maka daga yanda ya faru a gidan haya kila sai kai mamaki. Wani ma ba gidan hayan ba, ciki da kai wani ɗaki ɗaya ne. Ni ɗin nan wallahi na zauna da makwabcin da da dare sai dai ya roƙi 'ya'yan shi su zo gidana su kwana, da safe su koma gida su yi wanka su tafi makaranta. Ɗaki ne malam kwara ɗaya rak, ba bai ciki da falo ba, ɗaki ne guda ɗaya bai da uwarɗaka. Amma daga bisani wallahi sai da ya mallaki gidan kanshi har ya sa 'yan haya a wasu. To kaga haka abin yake, duk wanda ke neman jin daɗi to sai ya haƙuri ya wahala. Yana daga cikin darussan aya. Sannan kuma ayan na nuna mana cewa kamar yadda hadisi ya tabbatar, an rufe aljanna da duk dangin abin da rai baya so. Ita aljanna an rufe ta ne da duk abin da rai baya so. Akwai athar ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'ika Jibril, ka je ka kalli aljanna ya take. Ya je kalli aljanna ya zo ya ce ya Allah, babu bawan da zai ji labarin ta face sai ya fatan ya shiga. Allah ta'ala ce je ka sake kallon ta karo na biyu. Da ya dawo ya ce ina jin tsoron kar ya zama ba wanda zai shiga aljanna. Allah ta'ala ya ce me yasa? Ya ce naga ka lullube ta da duk abin da ran dan adam bai so, kusan shine hanyar zuwa aljanna. Ka duba ka gani ko sallah da kake yi, sanda kake jin daɗin bacci har sai Allah lashe ka a ce ka taso, as-salatu khairun minan nawm. Ai Allah ya san bai da daɗi. Kuma sallolin da kake yi ma da Allah ya so zai ce duka a yi lokaci ɗaya ka 17 ka tafi ka je ka ji da abin da ke gabanka. Allah ce sai na baka wahala ga ko da gaske kai mai imani ne. Kana kasuwa zan ce ka zo kai azahar, ka koma ka yi ligis ka baje kaya zan ce la'asar a taho, magariba kana zuwa gida ka saki jiki za ka ci abinci ce ka fito kai isha'i. In ka yi isha'i ka ci abinci jiki ya nauyi, kana miƙewa ce as-salatu khairun minan nawm, za ka zo ko ba za ka zo ba? Shi ne hikiman jarabawa ce.
Allah da kanshi ya faɗa cewa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallah na da wahala, tana da girma, masu iya yin ta masu jin tsoro na ne wanda suka yadda su shiga aljanna. Amma duk wanda bai yadda zai shiga aljanna ba, za ka gan shi yana walakanta ta. Alladhina hum fi salatihim, alladhina an salatihim ha menene sahun, ko masu yin rabkanuwa ko rashin yin sallah din. Shine wannan an rufe dukkan aljanna da abin da rai baya so, an rufe gidan wuta da dangin abin da rai yake so. Sannan kuma an sa ma rai san duk abin da shaidan da zuciya suke so. Galibin abin da shaidan ke so zaka ga ran dan adam ma yana so. Don haka dai ayan ta nuna mana ba makawa sai mun yi haƙuri. Darasi na huɗu, malamai suke cewa lalle wannan aya ta sauka ne don ta daɗaɗa zukatan duk wani musulmi bayan ya shiga jarabawa da rashin jin daɗi da jarabawi na yaƙi da makamantansu. Ina fata muna ganewa. Duk wanda ya shiga wannan jarabawa, kaman ayan nan tana cewa ka yi haƙuri, ba wahalan kawai kake ba. Ni Allah zan yafe maka, zan kuma iya baka lafiya, zan kuma azurta ka da aljanna ranar haɗuwata da kai. Wallahi wani malamin mu jarabawa ya shiga, malam, na daɗe ban ga mutum mai imani irin shi ba. Da muka je gaishe shi, ya ɗauko hoton asibiti ya nuna min, ya ce ka ga wannan hoton? Ya ce ƙashina ne gashi nan, zo ka gani. Da na zo ya nuna min, ya ce nan wurin ƙashi ne gashi nan a yanda nake kwancen nan. Ya ce so ake yi sai na yi awa 10 ban ɗaga ba sannan ƙashin zai haɗe, amma in dai zan ɗaga in zo a zaune to sai ƙashin ya buɗe na sake sabon jinya. To kuma ba zai wannan awa 10 ba sai bawali ko bayan gida ya kama shi. Duk da abincin da yake ci ya koma yana cin abincin da ba zai sa shi bayan gida da wuri ba. Ya ce wallahi kusan kullum malam sai yana gab da zai haɗe sai lalura ta zo, dole in yunkura sai ya sake buɗewa. Idan za a kai shi Kano, mun sa asibitin kashi na Kano wanda yake yana ga Jakara ne ko Dala, idan za a kai shi haka a hankali ake tattaran shi a sa a mota don karkashin nan ya buɗe. Masathumul ba'sa wa dharra kenan. Amma alhamdulillah yanzu maganan da nake muku wallahi ya warke, yana tafiya da kafan shi, kuma dattijo ne mai shekaru. Ni tsoron ma da na ji shekarun shi da na gani, amma wallahi ya warke, ya dawo yana limanci, kai yana ma har makaranta tasa ta kansa babba wanda tana da ɗalibai sun kusa 1000 a ƙarƙashinsa yanzu hakan nan, kuma shi ke gudanar da su. To cuta ba mutuwa ba. Don haka duk abin da ya tsanani maganinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine abin da ayan ta koyar da mu. Na mu je aya ta gaba alam, me Allah ya ce?
يسألونك ماذا ينفقون.
Na'am.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Na'am.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayanka su sahabbai cewa menene za su ciyar. Qul, ce ne da su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na arziki, alkhair a nan bi ma'ana almal, duk abin da za ku ciyar na dukiya, falil walidaini, to farko waɗanda suka cancanci wannan ciyarwa su ne iyayenku guda biyu da suka haife ku, wal aqrabin, sannan makusanta waɗanda jini ya haɗa ku kamar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wal yatama, da kuma wanda suke marayu, wal masakin, da mabukata, wabni sabil, da 'yan tafarki waɗanda suka baro gidajensu. Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, babu wani abu da za ku aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah yana sane da wannan alkhairin kuma zai muku sakayya a cikinsa. Wannan aya ta sauka ne tana bayani dangane da mafi falalan ciyarwa da mutum musulmi zai yi, wanda a cikinta Allah ta'ala ya nuna waɗanda suka fi cancanta da ciyarwa su ne iyalan mutum, sannan waɗanda zumunci ya haɗa su na jini, sannan kuma waɗanda suke tambaya dangane da wannan ciyarwa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi musu bayanin cancantan ciyar da iyalai da makusanta, sannan kuma mabukata wanda ake yi musu sadaka wanda suke daga cikin mabukata ɗin. Amru bin al-Jamuh Ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabi ne wanda Allah ya bashi tarin dukiya mai yawan gaske. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne a kansa. Shine ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayansa, bimadha na tasaddaq ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene Allah ya fi so mu yi sadaka da shi? Ka faɗa mana saboda mu yi sadaka. Sahabi ba marowaci ba ne malam, bai jira sai an ce yayi, tambaya yake ina Allah yake so a yi, me Allah yake so a yi. Kaga mu saɓanin mu a yau, za ka yi ta cewa a yi a yi ɗin, ba kowa ne zai iya yi ba sai wanda Allah ya sa rahama a cikin zuciyarsa. Sannan kuma yake tambaya ya ce me za mu ciyar, ma'ana menene a cikin dukiyarmu abin da ake so mu ciyar. Sannan wa ala man na nunfik, wane ne kuma za mu ciyar da dukiyarmu a kansa, me za mu bayar, wa za mu ba? Tambaya ne guda biyu. To ba sahabbai da yawa suna zuwa tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayan. Zo su ce muna da dukiya, waye ya kamata mu ba, sannan kuma me ya kamata mu bayar, kan mu je mu bayar da abin da ba shine Allah yake so ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya da muka fassara domin ya nuna musu cewa ana ciyar da wanda ya fi dacewa ne, sannan wanda ya biyo bayansa. Shine ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, ay yas'aluka ashabuka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyi shay'in yunfiquna min asnafi amwalihim. Suna tambayanka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ji sahabbai na tambayanka wani irin nau'in dukiyansu ne za su ciyar, irin ciyar wanda idan sun yi za su samu kusanci zuwa ga Allah, sannan kuma sun tashi ciyarwan wane ne za su ba? Sai Allah ta'ala ya amsa ya ce ibda bi nafsik, ma'ana ka fara ciyar da kanka. Allah ta'ala yana so idan ya baka arziki ya ga gurbin wannan arzikin a jikinka. Kada Allah ya baka dukiya kai ta tarawa baka ci. Wannan shi ake ce ma ashuhu. Akwai albukhlu, shine mutum ya zamto marowaci, ya hana wasu amma shi yana ci. To wannan cutan shi da ɗan sauƙi, tunda ko ya ƙi ko ya so wani zai amfana. Ko tumatir ya siya, ai mai tumatir zai dariya, ko ba haka bane? To amma ashuhu shine mutum yana da shi, shi bai ci ba, shi bai ciyar ba. Ƙanƙamo kenan, danko, ɗan tsako, sama ka ƙi dangi. Kai gara ɗan tsakon shi yana ci ai. To amma wannan shi baya ci kwata-kwata. To shine suke tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara da kanku. Allah yana so in yi ma bawa ni'ima, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah yana so in yi ma bawa ni'ima, to a ga alaman wannan ni'iman a tare da shi. Kar ya rinka Allah ya yi mishi amma baya nuna komai. Shi yasa Allah ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah ya wadata ka, ka ji daɗi, in babu ka yi haƙuri. To shine a nan sai Allah ya faɗa musu ya ce ku fara da kanku, thumma biman ta'ulu, sannan sai da wanda kake ciyar da shi. Kaga iyalai suna ciki. Shi yasa da an zo ɗaura aure sai ka ji ana cewa da ci da mene, yawwa samari, da sha biyu, da tufatarwa uku, da wurin zama. Ka ji an ramma. Lalle a ramma kafin baɗi ya kamata ka shiga daga ciki, tunda an gama digiri ya kamata a yi digirgir. Da wurin zama hudu ko? Akwai dalilin da yasa na ce ku ƙirga, ba huɗu kenan ba. Me na biyar? Da koyar da addini. Haka za ka ji san kira na cewa wai wato ɗan autan cikin shine koyar da addini. Alhali me ya kamata ya zo a farko? Koyar da shi, koyar da addini. Saboda in tana da addini ta more. Da addini ne Allah zai sa gida yayi albarka. Dukiya kadai ba ta sa gida yayi albarka, ƙaryanta wallahi, ƙaryanta. In ka ga albarka a gida, addini ne a wurin. Amma dukiya ba za ta taɓa kawo alkhairi ba, za ta kawo ba, ita kadai ba za ta kawo ba. Sai dai idan akwai zuciya mai kyau to za ta iya sauƙaƙewa a samu. Dukiya ta tana sauƙaƙe wahala ne, amma ba ta samar da albarka, sai dai addini ne ke samarwa. To Allah ka ba mu duka biyu ɗin cikin rahamanka. To wannan da Allah ta'ala ya kawo ana nufin mata da waɗanda suke tsatso na asali na jikinka kaman 'ya'ya, da wanda suka yi reshe kaman yayyinka da ƙanninka waɗanda ba su da shi. Summal aqrab fal aqrab, daga nan wanda ya fi kusanci da kai sai shi. To sai Allah ya bashi amsa ya ce kul, ai ma'ana kul lahum, ka ce da su anfaqu ayyi khairin yasirin lakum min yassara lakum min ansafil almal halal tayyib. Ku ciyar da dukkan nau'in dukiyar da Allah ya baku na halal, wanda yake qaliluhu aw kathiruhu, kaɗan ne Allah ya baka, ka ciyar da kaɗan. Idan Allah ya wadata ka, Ka ciyar da yawa, Allah ya san ka gode. Sannan ku sanya ciyarwanku lil walidaini, ga iyayenku, saboda akwai abu biyu. Allah shi ya samar da kai daga rashi, iyaye su suka haife ka ka zo duniya. Yanda Allah ya halitta haka ya ma iyaye alfarma suka yi haihuwa. Saboda haka mafarin alkhairinka guda biyu ne. Na farko, Allah ta'ala shi ya halicce ka. Na biyu, iyayenka da suka haife ka, suka raine ka har ka kai ga alkhairin. Saboda haka yanda ake gode ma Allah da bauta, haka ake gode ma iyaye da kyautatawa. Allah ya sa kun fahimci magana. Kai mu koma cikin Qur'ani, za ku ƙara ganewa. Allah ta'ala ce wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da cewa da ɗai karka kuskura in dai kana son aljanna ka bauta ma wani idan ba Allah shi kaɗai ba. Wa bil walidaini, sai ya ce dangane da iyaye. Ai akwai mutane da yawa a duniya, amma Allah bai kawo su ba sai kawo iyaye. Ya ce dangane da iyayenka, ko da kafirai ne su, ihsanan, ka kyautata musu. Allah ta'ala ce in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma ko aw kilahuma. Idan ɗayansu ko duka biyu suka yi tsawon rai, za ka ga abin da ba shi ranka ya so ka gani ba. Za ka yi ɗawainiya fiye da lokacin da suke da ƙarfi. Kila duk wata sai ka kai su medical check-up asibiti, an duba lafiya. Kuma kai ɗin nan kai za ka nemi kuɗin magani ka kawo. In haya ne, kai za ka buge-buge a kawo kuɗi. In ba abinci, kai za ka je ka siyar da ka za ka ɗauko ka kawo. Wani bawan Allah ya ce lokacin da ya fara siyan mota a duniya yana murna, irin siyanan nan ne mai kyau. Wani abokinsa ya ce ya kawo kuɗi a hankali, ba zai ɗauka ba sai ya gama biya. Ran da ya gama biyan kuɗin ya tada motan nan ya je ta zanzan mala, yana murna giredi. Yana zuwa ya ce mahaifina zan fara nuna ma motan nan. Yana zuwa ya ma mahaifinsa sallama. Mahaifin ya fito ya ce mota na siya ya baba. Ya ce alhamdulillah, ina take? Ya ce ga ta a waje, ka sa min albarka. Ya ce muje. Suna zuwa mahaifin ya kalli motan ya ce ina makullin? Ya amsa. Ya ce alhamdulillah, na samu motan hawa. Wallahi yaron nan ya ce nan take sai na ji a raina mahaifina girmama ne ba wulakanta ni ba. Ya ce baba, babu fetur da yawa a ciki, shiga mu je in cika maka ita da mai, Allah ne ya baka. Wannan mutumin da nake gaya muku yanzu, a wurin da yake sai da motocinsa yana da mota har na miliyan 150. A yanzu magan yana sai yana nan a raye, kuma mahaifin yana nan a raye, shi ma yanzu haka bai mutu ba. Yanzu haka mahaifin na raye, shi ma yana raye. Yana da mota har ta naira miliyan 150. Ba a jima ba yake ce mu akwai wani sojoji suke so su sai mota, ya ce dala ta yi ɗan ƙasa ba zai saida ta ba sai ta ƙara tashi, saboda Allah ya wadata shi. To wallahi babu mamaki da ya ma mahaifinsa ƙwauro da bai iso inda yake ba. Abu ne mai sauƙi. Akwai ran da na taɓa tashi karatu, muna tafiya, na ga wani dattijo, wani ya ja mota a gaban shi, ya fisgi mota ya tafi. Sai na ga dattijo yana kwalla da kuɗi a hannun shi. Muna tare da EFCC yana nan, ina ga suna muna tare lokacin. Ina zuwa sai na ce na ga mahaifi yana kwalla, na ce mishi baba lafiya? Ya ce ba komai ɗan nan. Na ce don Allah wani abu ne ka faɗa mana. Ni tsammani na irin yaran nan ne marasa kunya suka ci masa mutunci, tunda na ga sanda wance ya ja motan ya tafi. Sai ya ce mun kaga abin da ya faru yanzu? Na ce eh, na ga wani ya wuce da mota. Ya ce ka gani? Ya ce ka gani? Eh. Ya ce ɗana ne. Fita na yi daga gida, na ce mishi ya rage min hanya ya sauke ni unguwa kaza. Shi ne ya ce mun shi yana sauri ba zai iya bi ta wurin ba, ga kuɗin mota in hau mashin. Shi ne wannan kuɗin da ke hannuna. Wannan ni na gani da ido na, ba wani ya ban labari ba. Da ido na, ina ga inda EFCC na nan zai iya shaida na, mu uku ko mu huɗu muna taso daga karatu muka ga wannan abin da idonmu. Babu mutumin da Allah ke gaggawan kama shi a duniya kamar mai wulaƙanta iyayen shi. Wannan ba ƙaramin aibi ba ne. Wallahi bari mu rufe da wannan, dole mu dawo kan wannan ayan a gobe insha Allah. Allah ya ba mu aran rai da lafiya. Wanda gobe da rabo a wurin Allah ba, bai da shi, bai da shi. Iyayen nan koda ba musulmai ba ne su, abu ɗaya ne Allah ya ce kar kai musu in sun ja ka zuwa ga sabon Allah. Amma kan mutum na da iyaye ba musulmai ba ne, ba su da abinci, ko a coci suke kwana, ya halasta ka ba su abincin da za su ci. To ina ga a ce iyayen musulmai ne, ina ga a ce muminai ne.
Malam, ka tuna mahaifiya, iyaye nawa ne suka mutu wurin haihuwa, nawa suka mutu? Suna maka hidima tun kafin su san kai waye, tun kafin su san ka a duniya. Za a haife ka, ba za a haife ka ba, ya kake, hidima kawai suke malam, ba ƙauƙautawa tun kan ka zo duniya. Ka zo ba su da sukuni. Ka kula ka gani, duk mutumin da shekaru suka zo mai, ba damuwan shi ba ne sa wata riga mai kyalli, ya hau wata mota. Babban damuwan shi, wani ya gama jami'a, ya za a iya samu aiki, ya kaza ya kaza, wance ta girma, ya za a yi ta samu miji, ta je gidan aure. Iyakan damuwan kenan. Har abinci zaka ga ba wani abincin kirki iyayenmu suke ci ba, kuma wallahi duk sakamakon ɗawainiyar da suka yi mana ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma iyayenmu. Idan mutum yana cikin masu saba ma iyaye, ya sani yana cikin fushin Allah, ya je roki gafararsu, musamman a watan Ramadan. Idan kuma mutum bai taimakon su, to ya ƙoƙari ya rinka taimakon su. Ba ma taimako ba ne, biyan bashi ne. Bashin ma ba za ka iya biyan shi ba, sai dai iya abin da kawai ka iya yi. Sannan a ƙarshe mu kwana da sani, duk abin da muka yi ma wasu, mu ma 'ya'yanmu shi za su yi mana. Saboda haka mutum ya kyautata ko ya munana, wannan kuma ya rage nashi. Allah ta'ala ka sa mu cikin mutanen ƙwarai waɗanda kake so kuma ka yadda da su, ka yafe mana zunubanmu, ka shiryar da mu baki ɗaya. Za mu takaita a nan. Kafin mu rufe, mun sanar da cewa insha Allah ta'ala za mu buɗe asusu guda biyu a yau. Na farko na marayu da muke yi duk shekara na Mu'adh bin Jabal Foundation. Asusunmu na marayu lambansa shine 0024244944. Sunan account ɗin kuma Mu'adh bin Jabal Foundation. Sannan sunan banki Stanbic IBTC, sunansa shine Mu'adh bin Jabal Foundation. Sai kuma abin da ya shafi masallacinmu na Mus'ab bin Umair. A jiya na ce zan yi bayani insha Allah takaitacce a yau. Bayanin shine da yaddan Allah muna gab da fara aikin wancan filin namu na wannan masallacin. Shirye-shirye muke ciki ba dare ba rana a kai. Kuma in Allah ya yadda, da taimakon Allah da iyawan shi da ƙarfin ikonsa, ba da jimawa ba za mu fara aiki ba in Allah ya yadda. Don haka muna kira zuwa ga 'yan uwa ga su sa mana gudunmuwansa account number mu na wannan masallaci. Account number ɗin shine 001854488, haka 18 na ce? To kuna gani ashe, Allah ya yafe mun. 00188 haka ne? Sai 544 sai 93 haka ne? To don Allah masu miliyoyi su dankara miliyoyi a wannan account ɗin. Sab banki Jaiz Bank. Sunan account ɗin, faɗa sunan to kai mai karanta. Mus'ab bin Umair Islamic Center ko? Haka yake a rubuce. Muna kira ga duk wanda ya ji wannan kuma yake sha'awar da'awanmu da ya taimaka mana da gudunmuwansa na kuɗi a wannan account ɗin. Ba lallai sai kuɗi ba, za a iya taimaka mana da bulo ko rodina ko siminti ko duwatsu. Duk abin da za ka taimaka da shi, idan nan masallaci aka zo number 21 Umar Giwa Road da ke ɗan Bushiya, a nemi Malam Murtala. Mun wakilta Malam Murtala, shine mutumin da zai rinka karɓan mana gudunmuwan da aka kawo, zai rinka rubutawa, zai rinka bamu, za mu rinka sanar da ku abin da aka samu na gudunmuwa. Idan kuma kuɗi muka samu, insha Allah ta'ala za mu yi bayani, amma da yardan Allah za mu fara wannan aiki nan kusa in Allah ya so kuma ya yarda. Sawa'un ko wani ya sa gudunmuwa ko bai sa ba, za mu fara aiki da yardan Allah. Amma muna kira ga 'yan uwa su ba mu gudunmuwa, su taimaka, saboda muna so mu fitar da masallaci a wurin na mata, muna so mu fitar da bayika na kewayawa, muna so mu itikafi a masallacin nan inda zai yiwu mana, saboda mu raya shi cikakken rayawan watan Ramadan. Amma ba mu da makewayi, gashi nan kuna gani, makewayin na zagayawa ne kawai, babu na biyan buƙata. Idan wani zai bugi ƙirji ya zo ya gina mana, fa biha wa ni'mat, za mu iya nuna masa ga abin da za a gina din, shi sai ya zo ya gina da dukiyan shi. Duka mu dai buƙatar mu shine mu samu biyan buƙata. Amma dai zan ba ku shawara, kar wani ya bari a gama aikin nan bai sa dukiyansa ba, saboda ɗakin Allah ne. Duk duniya ba inda za ka raya da ya kai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, masallaci ya fara rayawa. Yanzu ga masallacin Madina nan, ko sile 5 ɗinka ba a buƙata. In yau za ka kai miliyan 100 ba za a amsa ba. Mu ma in Allah da muka gama aikin nan, ko miliyan 100 ka kawo ba ma so, sai dai kai wani aikin da shi, saboda buƙatar mu kawai mu samu abin da za mu yi. In mun kai inda za mu kai, aiki kawai za mu yi, ba ma buƙatan kuɗin wani kuma.
Allah Ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.